Agricultural extension plays a vital role in improving farming practices, increasing productivity, and ensuring food security. Among its numerous approaches, Brown Field Day stands out as a key tool for fostering knowledge exchange between farmers, researchers, and extension agents. A Brown Field Day is an organized event held on a farmer's field, showcasing real-time farming practices, technologies, and innovations in practical setting. These events offer farmers a platform to observe, interact, and learn about improved agricultural methods in a hands-on environment. The importance of Brown Field Day lies in its ability to bridge the gap between theoretical knowledge and practical application by providing direct exposure to successful farming techniques. It encourages adoption of new technologies, enhances problem-solving skills, and fosters community learning. Considering the significant role of Brown Field Day in bridging the gap between new technology transfer and adoption by farmers, the Agroecology Project Nigeria recently organized a Brown Field Day at Milgoma community in Sabon Gari Local Government Area of Kaduna State. Dignitaries who graced the occasion include the representative of IAR Director, Professor Hamza Mani, Program Leader, Irrigation Research, IAR, Professor Muhammad Musa Jalia, Deputy Director, NAERLS, ABU Zaria, National President of Sorghum Millet Farmers Association of Nigeria, Alhaji Yusuf Adamu, Dr. Isa Shiro, Program Leader, Farming System Research, IAR, the Village Head of Milgoma Community, Alhaji Abubakar Milgoma, the District Head of Basawa District, Architect Haruna Abubakar Bamalli, Professor Muhyiddin Oyekunle, Program Leader, Cereal Research, IAR, and the Chief Host of the occasion, Professor Aisha Abdulkadir, who is also the Principal Investigator of the Agroecology Project Nigeria. In his welcome address, the Executive Director, IAR, represented by Professor Hamza Mani, highlighted the importance of farming as a source of livelihood and encouraged farmers to adopt new technologies to improve on their farming activities, especially the intercropping of sorghum and cowpea. The principal investigator of the project, Professor Aisha Abdulkadir, in her address, extended her appreciation to all the dignitaries who graced the occasion. She also highlighted the essence of the Brown Field Day to showcase new technology and new varieties of sorghum that can withstand drought and other stresses using climate-smart agriculture. Goodwill messages were delivered by some of the dignitaries, starting with Professor Muhammad Musa Jalia, the Deputy Director, NAERLS, who called on the farmers to always put into practice what they have learned from the project and also share the experiences with other farmers who were not opportune. The National President of Sorghum Millet Farmers Association of Nigeria, Alhaji Yusuf Adamu, challenges the farmers to adopt what they have learned from the project into their farming activities in the next farming season, as he promised to do a follow-up visit to some of the participating farmers' field. Dr. Yakubu of Indorama Fertilizer expressed his organization willingness to improve on their production pattern to be more of crop specific as it is done in seed production. The village head of Milgoma community, Alhaji Abubakar Milgoma, expressed his gratitude to God who blessed the community with the presence of Agric Research Institutes like IAR ABU Zaria, who always assist them in their farming activities. The lead farmers took turns to talk on their experiences with the Agroecology Project, starting with Malam Imrana, who expressed his profound appreciation to the project.
Kuma bayan haka, lokacin da muka zo aikinta, ana ce mana ma za mu yi wahala ne saboda time ɗin ya wuce.
When we started this farming system, many people said we were only going to waste our time and resources as the timing for the planting of the sorghum has already passed.
Muka ce za mu gwada mu gani saboda ganyen. Daga ƙarshe sai ga shi ana sha'awar dawan. A yanzu haka waɗanda suke son irin dawan a wurina sun fi dawan yawa tsakani da Allah.
But we insisted that we will give it a trial, and we thank God that we have proved them wrong, as many people are now coming to get this variety from us.
Kuma bayan haka ina ƙara godiya da Prof Aisha wanda ta sa mu a kan wannan turba kuma alhamdulillah.
We thank the principal investigator for putting us through this system.
Abin da zan ce na gode.
Malam Abdul Karim, another lead farmer, expressed his happiness for the opportunity.
Saboda wannan dawa lokacin da aka shuka tawa, gaskiya ba ma wai su masu gani ba.
This variety of sorghum was surprising to many considering the time we planted it.
Hatta ni wanda nake aiki ina yin shi babu ƙwarin gwiwa. Saboda ban taɓa tunanin a wannan takaitaccen lokaci za a samu abin da aka samu ba, kuma a irin wurin da aka shuka ta.
Even me, I was casually doing it, not very sure of its viability. But surprisingly, it produces, and I'm grateful to this project, and with this, I'm encouraging them to expand their activities, especially on the provision of the seeds.
Ba abin da zan ma wannan kamfani ƙungiya sai godiya da wannan ma'aikata da kuma ƙara ba su shawara irin wanda muke cikin loko ko kuma in ce cikin lungu su ƙara.
Another lead farmer, Malam Buhari Aliyu, shared his experience with the project.
A lokacin da muka zo akan wannan iri za mu shuka, akwai wata ma da muka zo muna gyara, sai suke gaya mana cewa dawan ba za ta yi Allah ba mu kawo mahaukaci.
When we started planting this variety, many people in our community mocked us and even thought we don't know what we are doing.
A lokacin tsakani har ga Allah ba da ƙalubale ba, muka tsaya muka gyara wuri, aka zo aka shuka dawa, kuma Allah ya bada abin da ake nema cikin ɗan ƙanƙanin lokacin da aka yi ta, aka samu abin da ake so.
But we continue with our farming activities, and within the shortest period, it yielded a good result and we got good harvest. In fact, those that were mocking us later turned to appreciate our work and the variety.
Aka gama duk wani abin da ya kamata a samu. Sai ga shi daga baya an dawo ana sha'awanta.
We really appreciate this project. There was also a practical demonstration of sorghum post-harvest activities by IR engineers using a fabricated multi-thresher machine from IR Engineering Department.
Yanzu mun yi demonstration na dawa, kuma ba dawa kawai ba za mu iya casa ba, za mu casa wake soya, za mu casa even alkama. So duk wannan za mu yi da wannan inji zai casa man. Kuma in ya casa ba za ka samu datti ba. Wannan dawa dinnan wanda mun casa yau dinnan, in mun samu mutane da yawa wanda za su yi aikin, wanda za su sa ciki, za mu iya samu buhu 100 a rana daya. Kuma na wake soyan za mu iya samu 35 zuwa 50 a rana daya.
In a presentation of post-harvest handling of sorghum, Dr. Isa Shiro shed light on how to harvest and when to harvest sorghum.
Na farko, in mun duba za mu gan kai kamar wasu suna nan a bushe, baki, fari. Ka duba in akwai ganyayyaki a jikin dawan din nan.
He emphasized the need to ensure that the grain is well dried before threshing, demonstrating a local way of testing the moisture content using bottle and salt.
Ganyayyaki mai ganye ko? In akwai shi da yawa, ya nuna cewa da dawan nan yana cikin aiki, akwai ruwa cikin
He encourages the use of PICS bags in bagging sorghum so that insects and rodents will not spoil the grains.
in ganyen nan yana bushewa, sai ka je gonan, in baka da tester, sai ka sinka kamar guda biyu ka duba.
He also talked on the dangers of using chemical in grain storage, especially if the storage is for a short period of time.
In ya yi kat, ya nuna cewa da ya kai lokacin girbi. In ka girbe fa, kafin ka je gida, ba yanzu mutane suna girbe a gidansu because of barayi.
He gave some options like using pepper powder, lemongrass powder, kaolin and dogonyaro or neem leaves for short period storage.
Bai bushe kuma. Kuma idan ka bar cewa ya bushe, akwai ba za su bar ka ba. Za mu iya cire haka, idan muka cire haka, yaya za mu, ina ne za mu ajiye ya bushe?
Kaman farkon magana na, na ce in ka gan wannan, ka gan yana da ganyayyaki, hakan wannan ba ganye. In ka kun ji? To, ka ɗauka wannan, ka danna shi, ba zai yi wani kat ba. So, in kana so ka yi wannan abun, na farko, ka girbe wanda sun ka nuna na farko. Kafin ka tashi, ka gan ka samu naka kenan. So, Abin da nake ce, in ka girbe na wannan da sun ka nuna, sai ka dawo ka girbe wannan, sai ka je ka sanya shi.
Wake gashi na ga bai yi 'ya'ya da yawa ba, ko me yasa? Kuma yana yin yaɗo ya rufe wuri wannan waken, koko kalan shi kenan?
Ni inda aka samu iri, in dai na gidan gona ne, akan ce za a sa mai taki adadin lokaci kaza, adadi kaza, kuma za a shuka shi lokaci kaza, yana dai da ka'idoji. So wasu daga cikin manomanmu sukan ce, "Kai, wannan tsari ne na 'yan boko, manta da su kawai." Tambaya na anan shine, ya makoman mu manoma masu tunani irin wannan akan ita wannan dawa?
Wannan waken da muka yi amfani da shi, na farko mun yi amfani da wake Sampi 11. Wannan Sampi 11 ɗin yana da, ana ce mishi yana jure duhu, musamman ma lokacin da yake tasowa, ana kiran shade loving. Shi muka yi amfani da shi. Amma kamar yadda na ce, a gwaji ne muka yi, muna so ne mu ga cewa mun ƙara inganta ƙarfi ko lafiyan ƙasa. A cikin tsarin an so a sa anything da ake kira kamar cover crop, alal misali ko mucuna ko lablab. Amma sai muka ga cewa tunda har yanzu muna cewa mu yi tsari da za a yi maganin yunwa, bari mu gwada mu gani in muka sa wake, bari mu sa wanda ma mutum zai iya ci, kuma in aka samu ragon ma kuma dabba za ta iya ci. Shine wannan manufan namu. Maganar tsare-tsaren noman dawa. Noman dawa, a ce wai an baka iri sai a ce ga yadda za ka yi da shi. Ina so in jawo hankalinmu, ba irin kaɗai da muke bayarwa a IAR ba. Ina so in muku ɗan tsokaci ne da wani project da na sani. Akwai abin da ake cewa tsare-tsare ingantattu, good agronomic practices ko best practices. Wannan kowane irin dawa ne aka baka, da naka da ka saba da shi na gargajiya da wanda ake baka, idan ka kiyaye wannan ka'idojin, zaka ga ka samu amfanin da ya fi wanda zaka ce kwata-kwata ba za ka yi mata komi ba.
The last presentation of the day was given by Dr. Limuel on the processing and utilization of sorghum. During the course of his presentation, he told the gathering the various uses of sorghum, including the drinks and cookies that were shared at the occasion. He also gave a vote of thanks where he appreciated everybody that graced the occasion, especially the dignitaries, and wished everyone safe journey back to their destinations. At the end of the program, closing prayer was delivered by the village head of Milgoma community, after which a group photograph was taken before departure.
Sallu ala nabi. Ya Allah, yadda ka tara mu a wannan wuri lafiya, aka yi taro lafiya, Allah shi kai kowa gidansu lafiya. ربنا هب لنا من أزواجنا ومن ذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.